Muleka maza da mata mu gano me yake faruwa.
To masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku cikin wani sabon shiri na Duniyar Matasa. Shirin da yake ƙoƙarin zaluko hanyoyi daban-daban, musamman ta gayyato masana ƙwararru, ta yadda za a samu ci gaba musamman a rayuwar matasa, ta yadda rayuwar matasa za ta inganta domin su zama sun ci gajiyar lokacinsu da tunaninsu, kuma ta yadda za su ba da gudunmawa domin ci gaban al'umma. Masu saurari, idan kuna biye da mu, wancan satin mun tattauna tare da Injiniya Habu Mustapha Ringe, shugaban cibiyar koyar da sana'o'in a dogaro da kai na kimiyya da fasaha, musamman ta hanyar amfani da harshen. Wato yadda muka yi bayani a wancan satin cewa ba a buƙatar lallai sai kana jin yaren Turanci, a'a, da yaren uwa za a koya maka irin waɗannan sana'o'i, ba don kuma kowane ɗan adam akwai fikira da Allah ya masa da baiwa da Allah ya masa wadda za ta taimaka masa ya ci abinci, ya dogara da kafarsa, mai amfanar da al'umma. Idan kullum muna buɗe tunaninmu ta yadda za mu ci gajiyar kanmu, to na tabbata za a rage masu zaman banza da kuma abubuwa waɗanda kullum ake kuka da matasa. Muna mai farin cikin gabatar muku da Injiniya Mustapha Buringi. Injiniya Mustapha Buringi, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Duniyar Matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wancan satin mun tattauna, mun yi shimfiɗa, kuma mun ba masu sarari dama, musamman waɗanda suka shigo suka yi tambayoyi da kuma ƙarin haske. Wannan satin kuma yau ma gashi Allah ya sake dawo da mu inda za mu ɗora musamman kan abin da ya danganci tattauna da muke. Ka yi maganganu akan cewa amfani da harshen uwa wani makamashi ne musamman gurin ci gaban rayuwar kowace al'umma.
Na'am.
Domin yaren uwa yare ne wanda tasowa kai ka taso da shi, ba koya ma ake ba.
Haka.
Kuma Allah ya ba wa kowane ɗan adam ƙwaƙwalwa da fassar ta yadda zai samu hanyoyi na dogaro da kai, ya taimaka kansa, ya taimaka al'umma.
Haka.
Kana ɗaya daga cikin wanda za mu ce 'yan baiwa, musamman da suka yi ƙoƙarin fito da fikirori da nazari ta hanyar karatun da kai da kuma hanyar zaluko matasa waɗanda wala Allah sun kasa kai gaci a harkar karatu sakamakon rashin shi kansa darasin Turanci, ka shigo da su kuma ka zauna ka koya musu kyauta, suka koyi wasu sana'o'i ana da su. Mu kalli musamman basira, hikima ta sarrafa abu da tunani da hannu, yadda ta yi karanci a cikin al'umma, wanda inda ce al'umma za su rungumi musamman hannayensu, su kalli hannayensu, kalli kwakwalensu, to ni na ganin Allah baka da wata dama ta cin abinci a rayuwa.
Gaskiya ne.
Amma ya kai aka kalli wannan fage, musamman tun da janibin ka ne?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wato wannan fagen da ka rikito da shi, ina jin zan iya awa 5 ina magana akan shi saboda mahimmancinsa da kuma experience kan wato irin tagomashin da yake cikin mutum ya amfani da hannunsa da kwakwalwar shi, musamman a wannan zamanin, wanda ko da a lokacin da aka yi su industrial revolution, kai tun kafin lokacin ma, tun iron age, tun stone age, iron age, duk wannan zancen da ake na ci gaba na duniya, magana ake ta mai ƙwaƙwalwa da hannu in suka haɗu suke bayarwa output. Idan kai maganar information technology, maganar dai da ake kenan. Shi wannan information age din da ake ciki, shi kan shi maganar da ake ta mai kwakwalwar mutum za ta yi butin ta tabbatar ko ta samar da shi, hannunsa kuma ya aiwatar. To wannan wata baiwa ce da Allah ya wa dan adam, kuma kowanne dan adam da irin tashi baiwar a irin nashi ɓangaren.
Bangaren, gaskiya.
Eh, to kuma al'umma ba za ta taba samun ci gaba har kowane gari an ba shi mahimmanci wanda ya dace da shi. Abin da nake nufi a nan shine, misali skills, expertise. Mu gaskiya a matsalar da muke samu yawanci a al'ummar mu ta Hausa, musamman arewacin Najeriya, shine ba a kimanta wato sana'a irin wacce mutum zai amfani da hannunsa da kwakwalwar shi.
Kwakwalwarsa.
Skills ba a kimanta shi. Ina ganin wannan ne ko ni kaina lokacin da nake ƙoƙarin dawo da kasuwanci na Kano, wannan ne ta sa mutane da suka yi ta sare min gwiwa, suna ta discouraging ɗina cewa in na zo Kano ba zan daɗe ba ma zan gudu.
Saboda ba a kimanta sana'ar hannu, ko da ta zamanin ce ta fasaha da muke amfani da ita. To amma duk da wannan, ni cikin ikon Allah haka na zo kuma na ja hankalin matasa, na koya musu wannan sana'ar da Hausar, kuma alhamdulillah muke yin abin da Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To abin da nake so in kawo mana shine yawanci ba ma kimanta knowledge da wato professionalism.
Ƙwarewa.
Kwarewa ba ma kimanta. Yawanci mu abin da muke kimantawa shine a ga mutum ya zagi, ya yi haka, ya yi gumi da tsokokin jikin shi, muscle work, irin wannan abubuwan.
Aiki na ƙarfi.
Aiki na ƙarfi shi muke da za ta basira.
Basira da hikima.
Misalin da zan bayar mana, da zan ba mu a nan a taƙaice, na yadda ake kimanta expertise a duk duniya, duk inda aka ci gaba, kuma duk wata ƙasa ba ta ci gaba ba sai ta kimanta ilimi da skills da expertise. Misali, akwai lokacin Industrial Revolution ɗin nan, wani katon jirgin ruwa, wani cargo ship, sai ya samu matsala, ya kafe. Turawa suka yi ta ƙoƙarin tada shi, to hakan bata samu ba, har sai da aka kira mutane da yawa wanda za su tashe shi suka kasa. Sai aka tuno wani tsohon mai gyaran jirgin ruwa.
Jirgin ruwa.
Sai aka kira shi, wanda tijo yana zuwa aka gan shi da yar jakarsa a rataye kamar irin ta kulawa ɗin nan. Ya kalli jirgin, aka ce, sai shi mai jirgin yake tambaya, wannan dattijan ne zai tada jirgin nan? Aka ce eh, ana kyauta da tanzi ta saboda tsohon mai aiki ne kuma an yarda da iyawar shi. Su sai ce to bismillah, ya fara. Kawai ya ga dattijo ya ce a taya mai da ship din, ya ga me yasa baya motsawa. Ya ji yana ta ƙara, yana ta kallon shi, yana ta zagayawa. Kawai sai ya ajiye wannan yar jakar tashi, sai ya zaro wata yar guduma, sai ya kalli wani guri ya saita shi, sai dan doka gudumar, kawai sai jirgin ruwa ya miƙe.
Jirgi ya
To shi ne sai aka yi, sai suke ta mamaki. To kawai daga to shi ya faɗi, ya ce ai $10,000 za a bashi. To wannan ne yasa suka fara mamaki, to $10,000, me na $10,000 a ciki? Ya rubuta bill of quantity, ya faɗi da me da me har da za su amounting to $10,000. Da ya tashi rubutawa sai ya ce $2 ita ce for tapping the hammer. $2 ita ce buga
Kuɗin ake ya faɗi kuɗin aikinsa.
Eh, kuɗin aikinsa ake so ya faɗa.
Shi kuma sai da yake yana da hikima.
Sai ce to dala 2 ita ce ta buga gudumar.
Guduma.
Ya ce $9,998 ita kuma ita ce ta knowing where to tap the hammer.
Wato ta in ilimin da ya sani da ya samu na buga wannan gurin.
Ta sanin wannan ilimin duk wannan expertise din, na sanin ina ma za a buga jirgi.
Buga.
To shine $9,898. To nan ne ya nuna masa cewa eh, lalle ya san abin da yake, kuma sai da ya sha wahala ta shekarun baya kafin ya samu kwarewar da zai san ina zai buga.
wannan kwarewar da zai iya buga wannan gurin. Jirgi ya tashi.
Eh, jirgi ya tashi. To al'ummar yawanci gaskiya irin matsalar da muke samu kenan, cewa sai ka kira ma'aikaci wanda zai amfani da experience ɗinsa na shekaru, wanda zai ma gyaran da wata kai ma ka kira mutane sun kasa gyarawa, ko kuma sun kasa ma wani configuration ko wani installation, amma abin da kake duba wai sai da yi gumi kafin ya yi ma ko bai yi gumi ba. To wannan ne yasa mutane da yawa wanda suka kware gaskiya suke barin wato Kano, ba ma iya Kano ba, arewacin Najeriya gaba ɗaya, su gudu Lagos, su tafi Port Harcourt, su koma Abuja, su koma Jos.
Tunda kamar can aka san darajar wannan hikima da ilimi da fasaha da mutum yake da ita, zai amfani da ita gurin warware wata matsala.
Can yawanci aka san darajar gaskiya ne. Haka. To wannan rashin nuna darajar kwarewar mu da suka kware a nasu fannonin na sana'a, sai zamanto gashi matashi Allah ya bashi baiwa, ya kware ta hikima ko ta fasaha ko ta zamani ko ta gargajiya, amma wannan fasahar ba ta zama masa hanyar da zai ci abinci ba, har sai ya zama dan maula. Sai ka samu wani attajiri ko wani mai hannu da shuni, a yi mishi aiki na kwarewa na basira, sai ya ƙi biyan kuɗin, ai ta zuwa ya zama kamar bashi, har sai ya zama ma kamar yana zuwa yana mishi yana kamar maula ko yana mishi fadanci Dan ya samu haƙƙi.
Don ya samu hakkinsa. Kuma an ka bi ta hakkinsa tun
Tun kafin gumin shi ya bushe. To wannan ne sai ya sa Matasan kuma da za su biyo bayan wannan wanda yake da ƙwarewar baya samun abinci ta hanyar su, kuma sai su ga a to shi ma da ya ƙware din ai dai da maula yake cin abinci.
Da maula yake cin
Da haka mu ma ba za mu ɓata lokacin mu garin zuwa mu ƙware ba, gara kawai mu tafi mu maular.
Wato in ana son a kawo sauyi, dole sai an samu canjin tunani ga matasa musamman.
Haka. Ba iya matasan ba.
Musamman abin da nake nufi da matasa shine ya kasance ana daraja duk wanda yake da wata hikima da wani ilimi na iya sana'antar da wani abu domin warware matsalar al'umma, walau ta ilimi da kwakwalwarsa da kuma hannunsa.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Kuma ya kasance al'umma suna daraja wannan mutumin a lokacin da ya warware matsalarka.
Haka.
To kai ƙoƙari ka girmama shi, ka bashi hakkinsa, inda dama ma ka bashi wani tagomashi akan hakkin nasa.
Haka.
Wanda yake haka zai kwadaitar da matasa masu tasowa.
Kwarai.
Matasa za harka gobe in shura a cikinta in samu alheri ba tare da tsawon lokaci da zaka ɗauka kana wahaltawa ko bautawa ita kanta kwakwalwarka, yanda wani lokacin kana kwanci dama za ta zo gurinka.
Gaskiya ne. Haka.
Musamman mu kalli wannan gaba, ta ya kake a samu sauyin tunani ga al'umma gaba ɗaya, musamman ta kan wannan abin da kake magana a kan shi, ya kasance al'umma sun dawo suna daraja dukkanin mutumin da yake da hikima ta warwarewa al'umma matsalolinsu? Tunda yanzu misali wannan jirgin inda bai tashi ba, mutane da yawa za su yi asara.
Haka.
Wala Allah kayan da ya ɗauko, mutanen da suke ciki da makamancin wani abu, ko ɓata lokaci aka yi wani abu ne.
Gaskiya ne. To ai wannan ne ya sa ma'aikatu da yawa da masana'antu ake yawan tafka asarar, ko da a nan Kano.
Tsan sake maimaita wannan saboda gaba ce muhimmiya da za mu yi magana.
Wannan rashin darajta skills din na matasa, da har ma waɗanda ba matasan ba, wanda sun zama dattijai sosai, suna da skills ɗin da za a amfana da shi, suka watsar da shi suka zama 'yan maula, shi ne ya sa kamfanonuwa da yawa har a Kano ma suka rufe. Ba iya rashin wuta ne kawai da ake zargin shi ba.
Wato ba rashin wuta.
Ba iya rashin ba. Wannan matsayina na ƙwararren injiniya, na tsaya na duba da irin experience da na samu cewa matsalolin da ake da su a kamfanonuwa arewacin Najeriya, musamman Kano da Kaduna, ba iyaka rashin wuta ne kawai a arewacin Najeriya ba. Wato abubuwan suna da yawa. Na farko akwai gap tsakanin Akwai tazara tsakanin ƙwararru da masu wannan kamfanonuwan, ko kuma da ƙwararru da masu kuɗi a hannunsu, ko ƙwararru professionals da kuma 'yan kasuwa.
Tazara.
Akwai gap tsakanin 'yan kasuwa da inda ake research, bincike, Cibiyoyin bincike.
Cibiyoyin bincike.
Akwai gap a tsakanin wato wanda suke da traditional technology da kuma wanda suke da modern technology.
Hanyoyin kimiyya da fasaha na da kuma na yanzu akwai tazara.
Na da To wannan gap din, tazarar da ake da ita, in dai ba ƙoƙari muka yi muka rufe ta ba, to gaskiya ci gaban mu zai yi wahala.
Ta ya za a mu rufe ta a matsayinka na masani?
To alhamdulillah, ni dai daga na ɓangaren, alhamdulillah na fara daga harkar Ingausa, har wannan tunanin ne ya sa na gayyato wasu lakcarori daga university, na zo na haɗa su da wa'ancan yaran da na gaya ma, har da almajiri a cikinsu, wanda suke kere-kere, wanda da Hausa aka koya musu komai. Wasu ma wasu abubuwan ma fasaha ce da Allah ya musu wisdom, suka yi kirkiro abubuwan su, aka taimaka musu, ya zamanto za su iya yin drone ma ya tashi, ko su yi mota har jirgin tuka da control ya shiga ruwa ya zagaya. Sai na fahimci ya kamata a ce wannan gap din mu rufe shi. Wannan ne yasa nake gayyato wato lecturers daga university. Garin wannan ƙoƙarin na ne ma har Allah ya sa ya haɗa mu da Professor Hafiz Miko. Na fahimci suna ma wani yunkurin daban, wanda gap ɗin nan ne yasa ni ma ban san shi ba, na cewa suna fassara duk littattafan kimiyya da fasaha kimiyya zuwa harshen Hausa.
Hausa, wanda tafiya ma ta yi nisa.
To tafiya ta yi nisa, sai na fahimci
Na ga na lissafi, na ga na physics, na ga na
To wannan ne yasa ni kuma sai na ƙara yunkurawa, ni miƙa hannu zuwa lecturerin mechatronics. Su ma na gayyato su, nace ku zo Ingausa, akwai wani gap da muke da shi a su din kamata. Ni kuma duk wannan ƙoƙarin da nake, ina so na yi kamar wani model ne na abin da na gano da kaina, saboda wato al'ummar mu ta shiga wani hali da ka ce ga wani yunkuri da kake yi, a zo a haɗu a yi, sai ka ga ya an juyar da manufar taka ta zama wani abu daban. To ni kuma wannan nake guda, shi yasa komai na iyakance shi a iya cikin Ingausa, ya zama tuni nake controlling din wannan model din, na tabbatar da an samu outcome din da za mu iya fitowa mu ce wa duniya, to ko in ce duniyar Hausawan mu, cewa ga wani tsari da muka tabbatar da zai ci, Wajen kawar da rashin aikin yi da fito da fasahohi wanda suke cikin al'umman wanda ba samu sun je makaranta ba, ko wanda sun samu sun je makarantar ba su samu aikin yi ba, ko wanda sun samu aikin yin ma amma bai wasu ma ashe ba a inda suke karatu yake ba.
Yake ba, a wani guri da Wanda inda tsarin an ƙasar ba da Shawarwari da tuntuɓa ta inda za a iya gina tunanin mutum.
A wani gurin daban yake. Na'am, ba nan za su je. Kwarai da gaske.
Musamman akwai wata gaba muhimmiya. A baya an sha samun matasa masu fikira su kirkiro irin waɗannan abubuwa, injin kaza, injin kaza, wani hannun rediyo yayi, amma sai ga ba a samun tallafi daga gwamnati. Ban sani ba, tun da kai kayi hikima musamman gurin gayyato wasu daga cikin malamanka a jami'a kuma sun shigo sun sa hannu a cikin abin, ko akwai wani tagomashi da ko samu musamman ta ɓangaren gwamnati?
Na'am, alhamdulillah. Wato wani sa'in rashin haƙuri ne yake damun matasanmu. Saboda kaga ni yanzu a tafiyan nan zan iya cewa tun 2003 ni na fara ƙoƙarin na ga na ci abinci da fasahar da Allah ya bani da wacce na koya a makarantu na kwamfuta ko kwamfuta networking ko wani abu makamancin haka. To kaga in ka irga yanzu shekara nawa kenan?
Shekarun da yawa.
Eh, shekara 18 kenan ko? To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, matsalar da muke samu da matasa shine gaggawa. Arewacin Najeriya ta yi yawa. Da ka ɗauko yaro zaka taimake shi, ka ce ka koya mishi ya zai ci abinci ta wannan hanyar, ko ma ko ta wace irin hanya ce, duk wani mai kasuwanci na hannu zai iya baka wannan labarin cewa za ka ga mu ka samu matasan mu na Hausawa da gaggawa da saurin Sha yanzu magani yanzu.
Yanzu magani yanzu.
To wannan shine yake wato sa har ka ga mutane suna ta korafin cewa ba a taimaka musu. Wani sa'in kuma wanda ba na saurari wani matashi kafin na zo kan ansar da zan baka. Akwai matashin da na ji yana ta korafi Jigawa State Government ta ƙi ta taimaka masa ta ɗauke shi aiki saboda ya iya kaza, ya iya kaza. To in ka duba wannan, wato rashin wayewa ce, amma Allah ya bashi komai. In fact, baiwar da Allah ya bashi wacce yi showcasing, ai sai dai gwamnan Jigawa ya neme shi, ba shi sai dai gwamnan Jigawa ya neme shi ba ya ɗauki ba.
Saboda?
Saboda baiwar da Allah ya bashi za ta iya fito da tattalin arzikin Jigawa State ya yaukaka a san shi a duniya. Amma kuma shi bai san ta hanyar da zai implementing wannan abin, ya sarrafa wannan hanyar har da zai attracting din ma gwamnatin Jigawa yake so ta zo ita ma ta kawo nata daukin ko ta adapting wannan kasuwancin ya zama ma na Jigawa State din in hakan yake so.
Ya ja hankalin har gwamnatin.
To abin da nake so in kawo ka shine, bayan shekarun da na yi da yawa, zan iya cewa shekarun da na hankali business irin wannan da kuma gwagwarmaya irin wannan za su yi 10. To amma mutane sun sha yi mun tambaya, har yan jaridunku, cewa wanne tallafin aka baka. Ina gaya wa mutane, ni fa ba tallafi nake nema ba, ni ne nake so in tallafa wa gwamnati na samar da aikin yi, na koyawa matasa harkar kimiyya da fasaha da Hausa, wanda ba su san ta yaya za su ci abinci ba, kuma Allah ya musu baiwa, ba san inda baiwar take ba.
Da Hausa.
To ni nake so na fito da wannan gap din da ake da shi, Da wannan tazarar da ake da ita Wannan gurbin nake so na cike.
Tazarar. Wannan gurbin kake so ka cike.
Na haka zancen in fito na korin baya sai ba a taimaka mun ba bai tashi ba. Ni ne nake taimakawa gwamnati. To kuma alhamdulillahi, duk karfinka gwamnati ta fi ka ƙarfi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in ta kawo maka taimako, kamar shawarar da Malam Ibrahim Khalil ya bamu a lokacin da ake graduating din Yayi ɗalibai na Ingausa, cewa kar kai ta neman sai gwamnati ta taimaka ma, ka rufe ido kai neman taimakon gwamnati kake yi a matsayinka na matashi, amma in ta kawo ka karɓa.
Yayi ɗalibai.
To mu abin da Allah ya hore mana kenan na a ɓangaren Ingausa, muna cikin programs ɗinmu, Allah sai buɗe mana ƙofofin da gwamnati ta ba mu guri a Technology Incubation Center wanda ya linka ajinmu na Ingausa sau huɗu. Sannan kuma NITDA ta kawo mana ɗauki na Digital Economy Center. Aka kawo mana kwamfutoci da kayan aiki na e-library da solar, wanda yanzu mu kanmu an ƙara mana ƙarfin gwiwa koyarwar da rami a next class da zami insha Allah, outcome ɗin da ake samu a baya kamar sau 10, saboda ga kayan aiki nan, ga conducive kai har da AC, har da AC, Ga conducive atmosphere.
ake samu a abin da ake buƙata. An samu kyakkyawan yanayi gurin koyo da koyarwa.
An samu kyakkyawan yanayi wajen koyo da koyarwa. To wannan ne kuma sai wato natijar ta karu. Wannan ne zai sa sai natijar ta karu. So alhamdulillahi, wannan taimako kamar yadda na faɗa shine abin da ya ayyukan da muka yi ne suka yi attracting din Attention ɗin gwamnati cewa lallai ta gamsu da outcome ɗin da ake samu na cewa ga yara mun yaye, kamar yadda muka yi tabbatarwa da duniya cewa yaran ma da muka yaye, wanda muka yaye su ne a cikin shekara ɗaya, cewa mun yaye yara, ko in ce matasa 313, kuma har a cikinsu an samu mutum sama da 25 sun buɗe kamfaninsu, ko in ce sun fara tsaya da kafarsu, don wasu ma sun fara janyo wasu daga cikin ajinsu na Ingausa din su ɗauke su aiki. Tunda haka Allah yake, wato baiwa, kowa da irin baiwar shi. Akwai wanda za ku zauna aji ɗaya tare da shi, amma kuma sai kaga Allah yayi, wato shi zai ɗauke ka aiki. In fact, mu da muka zauna a jami'a da sauran masu baiwa da yawa, za ka ga wanda a ajin ku shine best a ajin ku, ta iya ya dawo ka bashi aiki a kamfaninka, saboda baiwa kala kala ce, kowa akwai inda Allah ya yi mishi baiwa.
Kowa da yanda haka tuna mun Buba.
Na'am, shi ma Buba yanzu yana nan ya buɗe nashi kamfanin, yana recycling din irin abubuwan plastic ɗin nan. Shi kuma a nan Allah ya tashi baiwar.
To kowa dai da irin baiwar da Allah ya mar, wanda zai yi amfani da wannan baiwar ya ci abinci, ya ma ba wa wasu dama su ci abinci, kuma ya taimaka al'umma, kuma ya zama mai warware matsalolin al'umma. Al'umma tana da matsala da dama. Idan Allah ya baka fikira ta ƙwaƙwalwa da hannu da zaka iya sarrafa wani abu domin warware matsala al'umma, ina ganin wannan shine babban arziki. Za mu daga aya a nan, ba wai don rasa abin faɗe ba, musamman ba ku dama ku a matsayin ku na matasa ku bugo domin yin tambaya, musamman kan wannan tunani da muke ganin wannan shekara ta 2021 za ta zama shekara ce da ya kamata matasa su farga daga baccin da suke. Musamman an fito da matashi, duk dan adam ya kwalwa, to Allah ya baka wani sinadari.
Allah ya ma komai.
Ya ma komai da zaka iya sarrafa tunaninka da hannunka ta yadda zaka amfanar da kanka kuma ka amfanar da al'umma.
Gaskiya ne.
Kada mu zama ci ma zaune. Assalamu alaikum. Mun rasa wannan layi. 08174857777 da kuma 07044909044. Waɗannan su ne tagwayen layukan da za a kira mu domin tambaya ko ƙarin haske, musamman kan abin da muke tattauna cikin wannan shiri na Duniyar Matasa, tare da Injiniya Mustapha Habu Ringin, shugaban cibiyar koyar da sana'o'in dogaro da kai a harshen uwa, wato Ingausa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, babban yaya da kanna babban bako ne muku barka da dare, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya.
To muna godiya. Me gudun mauka, da wa muke magana?
Na to alhamdulillah, Abba na yi baki magana daga Alkhairi a mugunta. Kamar ni gudunmuwa ta da zan bayar, to shi dangane da wannan jawabi haka da yake yi. Kamar yanzu muna da irin matasa wanda muke da su a cikin unguwanni, ya za a yi kenan to mu samu mu ga cewa mun shigo wannan harkar da domin a tallafa gwamnati mu dafa domin al'umma mu rage zaman banza kamar yadda yake faɗa. A ina za mu iya samu, ko kuma akwai wani adres wanda za mu iya zuwa mu sanya za yi, tunda mu ma kanmu muna sana'ar hannun da mu samu mu shiga domin mu ba jihar mu gudunmawa da kuma kasa baki da Allah mai da shi gida lafiya, Abba.
To ba Injiniya Mustapha Burin ya kaji tambayar Abba na yi ba.
Na'am, wato alhamdulillah, kamar yadda muka fara muka tsara program ɗin, wato kasuwanci ne na zamani kala-kala har kala shida ake koyarwa, wanda ya shafi CCTV camera, kyamarar tsaro kenan, computer networking, solar, electrical fence, intercom, access control.
Duka.
Kowanne ɗayan ka ɗauko shi ka ce za ka koye shi ko a nan garin ne, ba za ka kashe abin da ya gaza 20,000 ba.
Kuma da harshen uwa za
Da harshen uwa za a koya ma. Sai muka tattara su gaba ɗaya shidan nan, muka ce duk wanda ya zo ba da 19,500 ya zo a koya mai a cikin sati 5. In Allah ya yarda, wannan za ta zama hanyar da zai tsaya da kafar shi, musamman idan yana da passion na ya tsaya da kafar shi.
yana da sha'awa
Saboda akwai matsalar da muke samu wanda iyayensu za su kawo su, musamman wanda sun girman da ya kamata a ce masu suka kawo kansu.
Su suka kawo kansu.
Eh.
A ta za nan guri?
Ingausa a nan jikin Kedco na Rijiyar Zaki, a nan office, tun da daga Choosing One muka fara Ingausa, amma yanzu in Allah da nan da watan nan, a cikin watan nan 11 ga wata, Ingausa za ta koma cikin Technology Incubation Center, kamar yadda muka samu tagomashi daga gwamnati don a ƙara mana ƙarfin gwiwar don mu ƙara faɗaɗa yawan ɗaliban da muke ɗauka. In da ɗalibai 15 muke ɗauka, to yanzu za mu iya ɗaukan ɗalibai 25 zuwa 30 a cikin aji ɗaya, insha Allah.
Bara mu da wannan sai kuma mu bi musamman masu tambayar namba waya. Alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. To kai ne mai waya na ƙarshe, sai ka ɗan yi a gurguje saboda yanayin lokaci.
To alhamdulillah, babban bako, Allah ya saka da alkhairi. Kai tsaye kuna tare da Ubaidillah Kubara kayan kwari Madobi.
Masha Allah, Malam Ubaidullah, me ya tambaye ka?
Ubangiji Allah ya saka wannan babban bako da alkhairi akan wayar da kan matasa. Ne tambaya ta, kamar inda na saba kowane lokaci, Kano tana da faɗi, muna da 44 local government. Irin wannan tagomashi na wannan babban bako a inna matasa muka yawaita kuma da rashin aikin yi, wanne irin, kamar mu da muke a karkara, wanne irin shawarwari zai ba mu da kuma inna irin zai ba da adres ya zama kowanne local government an sami wakilai iri irin su wa'inda za su daɗa ta goma shi, su daɗa ƙarfafa musu gwiwa? Kuma Ubangiji Allah ya kawo da Hamisu da kan nauyin wannan shiri ta wannan gidan rediyo mai albarka, ya zama an faɗaɗa abin, ya zama ɗan lokacin a ƙara ko da na sa'a guda ne. Ubangiji Allah ya sa za su da kuma Allah ya muku albarka, Allah ya sa ta lafiya. Allah ya kubara ta yin kwari madori.
To Malam Ubaidullah, to injiniya Habu Musa Farin, minti 1 rage mana. Ban sani ba, a dunkule me za ka iya cewa kafin mu ƙara dawa sati mai zuwa?
Na'am, to alhamdulillah, kamar yadda ya yi wannan tambayar ta yadda ya kamata a faɗaɗa, wato gaskiya har daga sauran states ana ta kiran mu cewa za a yi mu faɗaɗa mu kai Kaduna, Sokoto, Katsina, Zamfara da sauransu. To wannan ne hairi ya sa ni ma na zauna na sake tunani cewa dole sai mun buɗe Ingausa Foundation. Saboda cibiya ta gidauniya, saboda already mun fara samun ɗaiɗaikun mutane suna kawo taimako, saboda da iyaka kamfanin Choosing One Global ce take ɗaukar nauyin mutane, ya zamanto an taimaka, wanda ba zai iya biya ba a biya mai rabi, wani kuma a biya mai kwata, wani a biya mai gaba ɗaya ma 100%. To har an samu ɗan majalisar ma da ya zo ya ɗauki nauyin mutane 20, Hafizu Kawu Tarauni, har an fara samun 'yan kasuwa da kuma ƙungiyar family, irin family groups ɗin nan, suna zuwa sai su a 'yan familin su sun ɗauki nauyin mutum 5 ko 10 ko wani abu makamancin haka. To wannan ne yasa sai muka yi tunanin ba zai tsaya a iya profit organization ba, tunda har mutane suna tunanin ya za su kawo taimakon su. To through wannan Ingausa Foundation ɗin, muna tunanin in Allah yadda wannan tagomashin sai ya zagaye gaba ɗaya arewacin Najeriya. In fact, ba iya arewacin Najeriya ba, duk inda Bahaushe yake, African countries ko Africa, da sai Ingausa ya ji ya tadda shi.
To a gurguje, A ba da nambar waya a gurguje, musamman waɗanda suke ne.
Bi iznillah. 070 38 22 46 43.
To da Hausa a
070 38 22 46 43.
To masu saurare, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu cikin shirin Duniyar Matasa. Ku biyo mu da yadda Allah sati mai zuwa inda za mu ɗora, musamman cikin wannan tattauna da muke tare da Injiniya Mustapha Habu Ringim.
Duniyar matasa. Duniyar matasa.
Tabbas haƙƙi ne akan gwamnati da shugabannin mu su kare mu daga duk wani.